Allah zai kawo. Allah da ya halicce ka, kafin ya halicce ka sai da ya halicci abin da kake buƙata, sai da ya halicci buƙatar ka tukun ya halicce ka. Duk wani ɗan adam ka tashi ka tarar da ana cin shinkafa, ko da kai aka yi shawara aka so aka shuka shinkafa, ka tashi ka tarar ana cin naman dabbobi, ana cin kaza, za ka yi iya abin da za ka yi kuma har ka gama rayuwarka suna nan kaman ba a gama ta ba su. Shi yasa ka abin da kake buƙata duka kafin a halicce ka sai da Allah ya halicci abin da kake buƙata. Mana ya riga ka zuwa, ya fi ka yawa kuma ya fi ka tsawon rai, za ka tafi ka bar shi. To me zai tsoratar da kai? Me zai ke firgitar da kai? Me ke firgitar da kai? Kai sai raunin imani, ƙarancin imaninmu. Duk wahalar da muke shafa ƙarancin raunin imaninmu ne fa. Amma imani ya ƙarfi, ya fi ƙarfin komai, ya fi ƙarfin komai. Kai kanka ka duba kana ka wata rana ka farka da asuba sai ka tuna da wata gogo ka ko wata yarka ko wani ka shekara da sai ka ce za ka je ka kai mata naira 5,000 ko 10,000. Tana bacci ba ta sani ba, Allah ya tsaga ranar sai ta samu wannan kuɗin, ba za ka isa ka hana wannan kuɗin ba. Eh? Haka ne? Haka ne? To haka kai ma rabonka ba zai wuce ka ba. To amma yaushe za ka tarbiyyatar da imaninka har ya kai nan? Ka san har imani ya kai wa alam anna ma asabaka lam yakun li yukhti'aka wa anna ma akhta'aka lam yakun. Wa ya faɗi wannan magana? Wa ma yantiku in huwa illa wahyun. To yaya za mu tarbiyyatar da imaninmu? Wallahi shine duk matsalar mu, rigiman da muke ciki ke. Duk abin rigiman da muke ciki ke. Yaya za, yaushe za mu tarbiyyatar da imanin mu kai wannan matsayin? Gashi manzo Allah ya faɗa mana, ya nuna mana komai da komai, kuma ka ji ka sani, amma imanin ba shi da ƙarfi, ba shi da quality, ba shi da ƙarfin da zai sa ka kai wannan matsayin. To ashe kai kanka farko ma sai kai faman ka gyara kanka tukunna. Kai kanka sharaɗin ka tafi rayuwarka ta tafi maka lafiya a duniya, sai ka gyara imanin ka kenan. Awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihu imani. Alaysa kadhalik?